Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kullu ma kamara al-aqlu fa huwa kamru. Annabi ya ce duk abin da ya rufe hankali ya kauda hankali, annabi ya ce wannan abin sunansa giya. Sai ya ce to wanda kuma ya zama ga abin mayan, ya ce amma kuma shi ba kwankwada ya yi ba yadda zai dan bashi wannan zayan din ko wannan mayan, mun gane ai. Sai kawai a ɗanɗana ya yi. To shi kuma yaya hukuncinsa? Ai idan har ɗanɗana ya yi, ai bai bashi maye ba ko? To misali yanzu an ba mu misali, akwai wani maganin mura da 'yan ƙwaya suke amfani da shi, syrup ko? Yawwa, wannan syrup ɗin kun ga ai ina ga idan suka kwankwaɗe kwalba gudan, ai suna jin wani duniya duka lebur ko? Ko ba haka ba ne? Suna jin canji. To idan kai ka sha murfi ɗaya gwargwadon yadda aka faɗa, ai mun lura ka kai ba za ka yi laifi ba, saboda kai ba zai baka wannan abin da yake ba su ba. Amma kuma giya ta asali wanda aka yi ta, mun lura wannan abin da ya zama yana da zilwa jahai, abin da ya zama mai fuska biyu ne, abin da kuma ya zama mai fuska ɗaya, giya wanda already an yi ta dama don maye ne. Malamai suka ce kaliluha wa kasiruha kulluhu haram. Suka ce giya in dai har wacce aka san tana bugar wacce, da wanda ya ɗanɗana, da wanda ya sha cokali ɗaya, da wanda ya sha ludayi ɗaya, da wanda ya sha murfi ɗaya, dukkansu sun sha giya ne. Domin idan misali zai kai ga ya ɗanɗana, ai ba mamaki in ya ɗanɗana ya ji daɗinta zai ɗan kurɓa. To shi yasa sai aka dakatar gaba ɗaya. Mun gane, aka dakatar da ɗanɗanar da tsotsa da kurɓa dukkan mutum ne. Wannan shine abin da ya zama dama an san na maye ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, Allah ya kiyaye mana kuma shaye-shaye, Allah ya cire mana 'yan shaye-shaye a zuriyar mu, Allah kuma kar ya jarrabe mu, muna roƙonsa da 'yan shaye-shaye a zuriya, domin lalle idan 'yan shaye-shaye suka shiga zuriyarka, to lalle lalle zai zama zuriyar za ta samu matsala, saboda bayan da za a yi wanda ya zama kamar mashayi ya samar da abin da mai hankali nutsatse zai samar. Su ma za ka ji 'yan shaye-shayen suna neman tsari da ita ko? To Allah ya yaye wanda suke neman, Allah ya yaye musu, wanda kuma dama suna yi ne su ba sa neman ma Allah ya yaye musu, to Allah shi ya san yadda zai yi da su, in ya so ya shirye su, in ya so kuma ya san hukuncin da zai musu. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye da mu gabaki ɗaya, Allah ya kiyaye mana dukkanin matsala, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu ka abin da muka sa gaba na alkhairi. Sallu ala nabiyil karim.